Ga tambaya daga Allah, amman yujibul mutarra, wane ne ke ansa wanda ya shiga tsanani? Wa ke ansa wanda ya shiga damuwa? Wa yake ansa wanda ya shiga bala'i? Wa ke ansa wanda ya shiga matsi? Wa yake ansa wanda ya shiga halin kakanikayi? Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a. Sannan ya yaye damuwa, ya yaye bakin ciki, ya yaye matsala, ya kuranye bala'i, ya kawo sauƙi, ya kawo, ya kawo, ya kawo. Ku faɗa mun mai yayin wannan banda Allah. Wani babban likita a ƙasar Pakistan ya ce na ga abun mamaki, sai na ji kaman ban san Allah ba sai a ranar. Me ya faru? Babban likita ne musulmi, babban likita ne. Idan aka je asibiti ana so a gan shi ko shi zai yi aiki, in an sa sunanka a kwamfuta sai ya wata 6 ko wata 7 ba a samu gurbin da zai maka aiki ba, saboda jerin gwanon mutanen da yake dubawa a ƙasar Pakistan gaba ɗaya. Ya ce ran da na shiga jirgin sama, zan je wani gari, zan je na yi operation, na yi tiyata wa wani mara lafiya, wani babban mutum. Ya ce an ɗauka mai shatar jirgin sama, chartered flight. Ya ce ni kaɗai jirgin saman ya ɗauka. Ya ce ina cikin jirgin sama saune, muna cikin sararin samaniya, za mu je wannan gari. Ya ce kawai inji ɗaya na jirgin sai ya kama da wuta. Yanzu injin jirgin sama ya kama da wuta guda ɗaya, ya za a yi? In ba taimakon Allah ba kule-kule rakiya. Ya ce haka direban pilot ɗin da yake ƙwararre ne cikin taimakon Allah ya ta controlling har muka je muka sauka a wata ƙaramar airport a wani gari. Airport ɗin dama an yi irin su a ƙasar Pakistan saboda idan jirgi ya samu matsala ya rinka zuwa ya sauka a wannan airport ɗin, amfanin su kenan. Ya ce muka samu muka sauka, jirgin bai crashing ba. Muka yi ta gode wa Allah. Pilot ya ce to wannan jirgin ba za a iya gyara shi a wuce da kai ba, kuma ga ya saura awoyi lokacin da ya kamata kai wancan mutumin aiki, amma ka ɗauki shatar mota sai ta ƙarisa da kai. Sai ce to wannan yayi. Sai aka sama masa shatar mota mai kyau. Ya ce sai na shiga, muka kama hanya. Ba mu daɗe muna tafiya a cikin daji ba, sai ga wata irin iska da wani irin hadari da ruwan sama ya kece a wannan lokaci. Ba mu iya yin tafiya a cikin wannan ruwan, muka rasa yadda za mu yi. Ya ce sai muka ga wani gida a cikin daji, sai muka ce mu je wannan gidan mu fake har zuwa sanda ruwa zai sauƙi. Ya ce muka isa wannan gida da ƙyar, muka fito cikin ruwa muka shiga gidan, sai muka samu wata tsohuwa ce a cikin gidan. Bayan mun gaisa da ita, me ke faruwa? Muka gaya mata hadari ne ya koro mu, kin ji halin da ake ciki. Ta ce sai ku fake, bari aka muku shayi ku sha har zuwa sanda ruwa zai sauƙi. Ya ce sai na ga wani yaro a kwance akan shimfiɗa. Na ce wannan yaron fa? Ta ce Allah sarki, maraya ne, mahaifinsa ya mutu kuma baya da uwa, shi ne na ɗauko shi na kawo shi nake lura da shi. Sai Allah ya jarrabe shi da wata rashin lafiya. Mun buga mun buga mun rasa yadda za mu yi. Mun ɗauka mun je asibiti, aka ce wani likita ne guda ɗaya shi kaɗai zai iya wa yaron aiki a irin cutar da yaron ke fama da ita. Muka je asibitin domin ya za a yi muga likitan, aka sa sunanmu a kwamfuta, aka ce mu jira sai bayan wata 6 sannan likitan zai iya ganin yaron, kamin wata 6 kuma yaron zai mutu. Ina amfanin baɗi bare? Sai kika yi kaka? Ta ce to sai na barwa Allah lamarin shi, na san kwanan yaro ya riga ya kare, shi ne na dawo da shi na kwantar da shi a nan, addu'a kawai nake yi wajen Allah. Sai ce mata ya sunan likitan da aka ce sai shi zai masa aiki? Sai ta gaya masa sunan likitan, sai fashe da kuka. Ta ce yana kana kuka? Ya ce ni ne wannan likitan da kika je asibiti ba da za ki shiga sai bayan wata 6, kuma ba mugunta suka miki ba, haka tsarin yake, saboda yawan marasa lafiyar da zan duba. Wannan addu'ar da kike yi ita ce ta sa Allah ya sa jirgin sama na inji ya kama da wuta a sararin samaniya dan in sauka a wannan airport ɗin. Na ɗauko mota zan ƙarisa, Allah ya turo hadari ya tirsasa ni In zo har cikin gidanki, har cikin ɗakin ki, in zo ga yaron da aka ce an kai mun shi ma ba zan iya ganin shi ba sai bayan wata 6. Saboda Allah ya gwada man wane ne Allah, ya gwada maki wane ne Allah. Likitan ya ce suna yin wannan maganar da tsohuwa, dubawa da suka yi sai suka ga hadari ya ɗauke, ruwa ya ɗauke, gari ya koma tangaran. Ashe gaba ɗaya hadarin Allah yana so ya koro shi ne ya zo ya duba wannan marar lafiya. Allah ne ya gargaɗo shi, sai wata to ƙarya kake, ni ne Allah, yau zaka je ka duba yaron. Tashi, hau sama, sauko, shiga mota, iska, koro shi, tura shi, in giza shi, ku jefa shi cikin gidan wannan tsohuwa. In ban da addu'a mai ke da wannan ƙarfin. Annabi Muhammad ya ce addu'a tana amfani cikin abin da ya sauko da wanda bai sauko ba, ba abin da ke ɗauki ba daɗi da ƙaddara sai addu'a. Da Allah zai ƙaddaro kaza zai same ka, kuma ka tsaya kana ta addu'a, sai ƙaddara ta taho, addu'ar kuma ta tashi, da ƙaddarar da addu'ar sai a haɗu, ai ta ɗauki ba daɗi, ai ta gumurzu, ai. Ƙaddara na so sai ta dirƙo maka, addu'a tana cewa ba ta yadda ba. Haka za su yi ta ɗauki ba daɗi har sai sanda Allah ya yanke hukunci. In ba da addu'a ga ma wanda ke da wannan power. Nan take ce a ɗauko yaron a sa shi a cikin mota, a nan babu kayan aikin da zai yi masa aiki, a wuce da shi asibitin da zai je duba wancan rashin lafiya. Ya wuce ya je, kamin ya yi wancan operation sai da ya wannan yaron operation, sannan aka yi wanda zai je operation, kuma cikin taimakon Allah gaba ɗayan su suka warke. Amman yujibul mutarra iza da'a. Wane ne wanda yake ansawa wanda ya shiga halin kakani kai yayin da ya kira shi ya roƙe shi? Kana cikin damuwa, kana da matsala, ina ya kamata ka koma? Koma zuwa ga Allah. Duk abin da kake nema ko kake tsoro ya taɓa samun wani kuma Allah ya kawo ya warke. Yanzu ba zaɓe za a Ghana ba? Zaɓe za a yi na? A Ghana. Kana so ka ci zaɓe? To tafi wajen Allah. Boka ba abin da zai tsina maka. Ba abin da zai maka. Boka bai tsina na komi. Tafi wajen wa? Tafi wajen Allah.